Riga mu da imani. Wa ya riga kowa imani a cikin wannan al'umma ta manzan Allah? Sahabban manzan Allah. Sayyidina Abubakar ne musulmin farko, shi ya fara yin kalmar shahada kafin kowa cikin maza, kamar yadda Khadija ita ce cikin mata ta fara kalmar shahada, kamar yadda cikin bayi Zaid bin Harisa, kamar yadda cikin yara ƙanana matasa Ali bin Abi Talib. Waɗannan su ne musulman farko da duk wanda suka biyo bayan su. To tun daga kan sahabbai har zuwa yau duk suna cikin sabaquna bil imani, sun rigaye mu da imani. To abin da muke faɗa game da su, rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta waɗanda suka riga mu da imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, kar ka sanya wani kulli a cikin zuciyarmu game da mummuni a duk inda mummuni yake. Mu ji muna da wani kulli a zuci mun tsane shi dan ya saba mana, dan ya yi mana ba daidai ba, ko da yana bin Allah wai kai ya maka ba daidai ba. Ya Allah, kar ka sa wannan a cikin zukatanmu. To kaga wannan ke nuna ashe wanda ya biyo bayan sahabbai yana shi musu albarka, yana musu, yana cewa radiyallahu anhum, to wannan shine musulmin ƙwarai. Wanda ya biyo bayan sahabbai yana zagin su irin yadda in shi'a al-imamiyya al-isna ashariya suke yi, to wannan baya cikin al'ummar musulmi. Duk wanda yake tsanar sahabbai, Imam Malik ya ce ba musulmi ba ne ba, wanda yake ƙaunar su kadai shine musulmi. Ya kawo aya ta ƙarshe cikin suratul Fath, Muhammadar Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Nan ne mahallu shahid na Imam Malik, ya ce li yaghiza bihim al-kuffar. Allah ya kaddara sahabbai sun taru da annabi sun karfafe shi wuri guda, li yaghiza bihim al-kuffar, dan ya baiwa kafirai haushi da su, taron su da annabi ta baiwa kafirai haushi. To sai Imam Malik ya ce ashe duk wanda yake jin haushin sahabbai to ya zama kafiri, tunda an ce li yaghiza bihimul kuffar. Wa adallahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Saboda haka bata ne mutum ya zagi sahabban annabi. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da Bukhari ya ruwaito, ya ce al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'min wa la yubghiduhum illa munafiq. Mutan Madina ba mai son su sai mummuni, ba mai kin su sai munafiki. Faman ahabbahum ahabbahu Allah, duk wanda ya so su Allah ya so shi. Wa man abghadahum abghadahu Allah, duk wanda ya ƙi su Allah ya ƙi shi. Haka manzon Allah ya faɗa. Addu'a ce, man ahabbahum ahabbahu Allah, wanda duk ya so su Allah so shi. Ba ku ce ba amin. Wa man abghadahum abghadahu Allah, duk wanda yake su kuma Allah ki shi. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da Bukhari ya rawaito.